Labaran duniya daga Dala 360.
Farko muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin 2024. Gwamnan jihar Kebbi ya buƙaci 'yan Najeriya su yi wa ƙasa addu'a da marawa shugaban ƙasa Bola Tinubu baya. Daga ƙetare, kotu ta ɗaure Muhammad Yunus da ya taɓa lashe kyautar Nobel a gidan yari. Daga fagen wasanni, Manchester City ta sayi Ebere yayin da ƙungiyoyi ke rububin ɗan wasa Adesina. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Talata 20 ga watan Jumada Sani shekara ta 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan Janairun 2024. Kanin labaran ku saurara, yanzu ga cikakkun tare da ni Khadija Awwal Cedi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin shekarar 2024 da muka yi maraba da ita. Tinubu ya rattaba hannu kan takardun da ke kunshe da bayanan kasafin kuɗin na naira tiriliyan 28.87 a gaban shugabannin majalisar dokokin tarayya da wasu kan mambobin majalisar zartarwa. Shugaban ya umarci ministan kuɗi Wale Edun da takwaransa na kasafi tare da tsare-tsare Abubakar Atiku Bagudu da su yi aiki tare da majalisar dokokin tarayya domin tabbatar da sauye-sauyen da aka yi wa kasafin kuɗin. Wannan dai shine kasafin kuɗin na farko da Tinubu ya sanya wa hannu a matsayin shugaban ƙasar bayan karɓar akalar jagoranci a watan Mayun bara. Daga cikin waɗanda suka halarci taron rattaba hannun kan kasafin kuɗin akwai shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas. Gwamnan jihar Kebbi Darakta Nasir Idris ya buƙaci 'yan Najeriya da su kasance masu goyon baya da ci gaba da yin addu'o'i don ganin an samu cikar shirin sabuntawa na shugaba Bola Tinubu. Wannan yana ƙunshe ne a cikin saƙon sabuwar shekara ga al'ummar jihar Kebbi da 'yan Najeriya na gari da wannan gwamnan ya gabatar. Ya kuma bayyana fatansa na alkhairi ga sababbin ƙudurorin gwamnatin Tinubu a matsayin hanyar sake fasalin ƙasa da kawo sauyi domin amfanin kowa. Ina so na ƙarfafa 'yan Najeriya gwiwa da su kasance masu ɗa'a da ci gaba da yin addu'a ga shugaban ƙasa don ya samu tabbatar da burinsa na sabuntawa, da wannan na yi imani zai canza ƙasar zuwa ga manufa mai kyau. Haka zalika ina kira ga dukkanin 'yan Najeriya da su goyi bayan manufofi da shirye-shiryen jam'iyyar APC a dukkanin matakai don baiwa waɗanda ke kan madafun iko damar samar da riba a tafarkin demokuraɗiyya ga kowa. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da ku saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙetare, wata kotu a Bangladesh ta yanke mutumin da ya taɓa lashe kyautar Nobel a fannin zaman lafiya, Muhammad Yusuf, hukuncin ɗaurin wata 6 a gidan yari saboda keta dokokin ƙwadago na ƙasar. Farfesa Muhammad ya kasance mai sukar lamirin Firaminista Sheikh Hasina. Magoya bayansa sun ce shari'ar tana da alaƙa da siyasa. An samu masanin tattalin da ake kwarzanta da wasu abokanan aikinsa uku daga Grameen Telecom, ɗaya daga cikin kamfanonin da ya kafa, da laifin gazawa wajen kafa wani asusun kyautata jin daɗin ma'aikatansu. Dukkan su huɗun sun musanta aikata wani ba daidai ba, kuma an ba da belinsu ya zuwa lokacin da za a kammala sauraron ɗaukaka ƙarar. Farfesa Muhammad Yunus, ɗan shekara 83, wanda a faɗin duniya aka fi sani da Mai Bankin Talakawa, ana yaba masa saboda ɓullo da wani tsari na ba da rance mai sauƙi don taimakawa wajen fitar da miliyoyin mutane daga talauci. A 2006 ne aka bai Farfesa Yunus da bankinsa na Grameen kyautar zaman lafiya da Nobel saboda kasancewa a kan gaba a fagen aikinsu. Ga rahoton wasanni tare da Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi.
Manchester City ta sayi ɗan wasa Echeverri yayin da ƙungiyoyi ke rububin ɗan wasa Adesina. Manchester City ta sayi matashin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar River Plate Ɗan tawagar 'yan ƙasa da shekara 17 ta Argentina, Claudio Echeverri, tsawon shekara 6, amma matashin mai shekaru 17 zai ci gaba da zama a ƙungiyarsa har zuwa watan Disamba shekarar 2024. Manchester United ta fasa tsawaita zaman Raphael Varane a ƙungiyar da wata 12. Hakan na nufin a yanzu ɗan wasan na Faransa zai iya neman ƙungiyar da zai tafi zuwa a wata ƙasa daga 1 ga watan Janairun nan da muke ciki a matsayin maras wani kwantaragi a kansa. Leicester na son aron ɗan wasan gaba na gefe na ƙungiyar Liverpool Fabio Carvalho bayan dawowar ɗan wasan Portugal mai shekaru 21 daga zaman aro da ke yi a RB Leipzig. Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi daga fagen wasanni.
An gaida mai rahoton wasanni da ƙoƙari. Duka-duka a nan muka ka ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin 2024. Gwamnan jihar Kebbi ya buƙaci 'yan Najeriya su yi wa ƙasa addu'a da mara shugaban ƙasa Bola Tinubu baya. Daga ƙetare kun ji cewa kotu ta ɗora Muhammad Yunus da ya taɓa lashe kyautar Nobel a gidan yari. Karin maganar mu a yau cewa yake guntun gatarinka ya fi sari ka bani. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara mana labaran Aisha Abdulmumin, Umar Ishaq Umar Sharaɗa Haisa da ni da ku. Ni da na karanto muku Khadija Awal nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.